Yayin da za mu sai kayayyakin amfani na yau da kullum, misalin cimaka ko kuma magunguna, muhimmin abu ne lura da date d'expiration, cewa da wa'adin ƙare amfanin waɗannan kayayyakin. Sai dai akwai wani abu muhimmi ƙwarai da gaske wanda ba kasafai muke lura da shi ba, ko kuma in ce ba ma kowa ya san da shi ba, shine tsawon lokacin da za a share ana amfani da wannan cimakar ko maganin bayan an buɗe shi kafin ya ɓaci. Akwai alama da zaka gani ko manuniya kamar haka: harafin M, kahinta a saka lamba 1, 2, 3, 4 zuwa sama. Wannan harafin M na nufin month, waton wata. Kenan idan ka ga lamba 1 kahin harafi na M, na nufin wannan maganin ko cimakar ko wannan abin za a share wata guda ne bayan an buɗe shi ana amfani da shi kafin ya ɓaci. Haka idan lamba 2 ne aka rubuta kafin harafin M ɗin, na nufin za a share wata 2 ne ana amfani da wannan abin bayan an buɗe shi kafin ya ɓaci, ko lamba 3, 4, haka zuwa sama. Idan a karon farko ne ka san da wannan, sai ka danna min j'aime ko kuma like matsayin tukuici, saboda nakan ɗau lokaci ina bincike da bahasi da nazari kafin gabatar muku da bayanai masu ma'ana da mahimmanci wanda kuma za ku ƙaru ko amfana da su. Za ka iya, ke ma za ki iya sharing ko partagen bidiyon, kana kuma ka gayyato jama'a su zo a wannan shahi nawa su yi abonner ko kuma subscribe don ganin ire-iren ɗimbin bidiyon da nake gabatarwa masu amfani, masu ƙayatarwa da ban mamaki iri-iri, na yanzu da kuma wanda za su zo nan gaba in Allah ya yarda. Sunana Faisal Shitu, na gode ƙwarai da gaske. Assalamu alaikum.